Uwar matar shugaban ƙasa, uwarta da ta haife ta, uwarta, uwarta da ta haife ta, uwarta, uwar matar shugaban ƙasa lokacin da ta haife ta, ta san matar shugaban ƙasa ta haifa. Bello Turji ba namiji ba ne? Uwar shi lokacin da za ta haife shi ta san Turji ta haifa. Zai dinga turza rayukan mutane. To ke mahaukaciya kina can kina ta bagauniya. Ƴaƴa maza dai, ƴaƴa maza dai, ita dai ƴaƴa maza. Billahi allazi la ilaha illa wasu yaran da haihuwar su gwara kiwon awaki. Da su zame miki bala'i, su zame ma al'umma bala'i. Wala gwara baki haife su ba. Aw yuzawwijuhum dhukrana wa inasa. Wata kuma sai Allah hada mata maza da mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima. Wata kuma Allah ya barta bakarariya, ba ɗa ba jika, kuma ba ranar da za ta haihu. To idan Allah tsaya ma in miki tambaya. Duk duniyan nan gabaki ɗayanta akwai matar da ba ta son haihuwa? Akwai ta. Kuma duk matar duniya akwai matar da tafi farin ciki a ce yau ta samu ɗa da wani ɗa namiji fiye da matar Annabi Muhammadu. Ummuna Aisha radiyallahu anha an tambayi manzon Allah duk duniya wa ka fi so, ya ce ita. Aka ce a maza, ya ce babanta. Har ta koma ga Allah bata taɓa haihuwa ba, kuma bata tada hankalinta ba. To sai me dan baki haihu ba? Dan me zaki tada hankalinki? To da kuɗin da ake rigima akai, da yayan da ake rigima akai, in kiyama ta tsayi duk ba wanda zai amfane ki, domin rana ce da yawma la yanfa'u malun. Ya'ya ba su da amfani, dukiyar ba za ta amfane ki ba. Illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya je wa Allah da kubutacciyar zuciya. Allah ka kuɓutar da zukatanmu. Ai wance ta daura sufa, mu ma sai mun daura sufa. Ke ƙasar da ake wa kwalliya da sufan ma ran tashin alkiyama sai Allah ya canza ta. Me Allah ya ce? Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Mota mai tsada fa in kika ga an hau, a sama ake tafiya da ita ko a ƙasa? Ƙasa ake wa kwalliya. A tamfa mai tsada in kin daura, ƙasa kike wa kwalliya. Ki ci abinci ki dumurmur, ki fito kina taku ɗaya bayan ɗaya, ƙasa kike wa kwalliya. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha. Mun sanya duk abin da ke kan ƙasa, ƙasa ake wa kwalliya. Yanzu dukkan masallacin nan, ko ce dukkan gidan nan, a sama yake ko a ƙasa? Ƙasa ake wa kwalliya fa. Ana tashi alƙiyama can gidan ya ƙare. To saboda haka ƴar uwa, saboda wannan rana, saboda wannan rana ta alƙiyama, ita tattali in yi tattali. Kuma taro ne da ba wacce ta isa ta ce ba za ta ba fa, ƙarya ne. Ba wanda ya isa ya ce ba zai je ba. Ke yasa Allah ce yawma hum barizuna la yakhfa 'ala Allahi minhum shay. Ran da za mu bayyana gaban Allah, maza da mata, na da da na yanzu, manya da yara, na kusa da na nesa, yan ƙauye da yan birni, mawadata da talakawa, shugabanni da waɗanda ake shugabanta, wanda kika sani da waɗanda baki sani ba, da kafirai da musulmai, da masoya da maƙiya, da za a haɗu a gaban Allah ranar tashin alƙiyama. La yakhfa 'ala Allahi minhum shay. Ba abin da zai buyan ma Allah. Allah zai yi tambaya, limanil mulkul yau? Yau mulkin a hannun waye yake? Mai gida da gidansa zai yi shiru ba amsa. Kansila kunun bayan ludayi zai yi shiru. Ballantana wani ciyaman na karamar hukuma, ballantana wani gwamna, ballantana wani shugaban ƙasa. Ba wanda zai iya baiwa Allah amsa. Ƙarshe dai amsar ita ce lillahi alwahidul qahhar.